'Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin ƙaddarawarsa da nufinsa da yaddarsa muke haɗuwa ta wannan kafa ta Afirka TV 3 don tattaunawa game da abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, wanda wannan karon za mu mai da hankali wajen tattaunawa akan abin da ya shafi ɗaya daga cikin ginshikei wadda da su aka gina wannan addini, wato dama ginshike ne guda biyu, da Alkur'ani da hadisi. To wannan karon za mu dubi wannan ginshiki na biyu, wato shine hadisi, wanda la shakka yadda yake wajibi akan al'umma ta kula da Alƙur'ani, to haka ya wajaba a kanta ta kula da hadisi, saboda dukkansu biyu, kamar yadda na faɗi, addini ya ginu a kansu, wanda haka magabata na gari suka mai da hankali akan waɗannan asali guda biyu, wanda hadisi in an zo an ce ai ta'arifinsa, to ana nufin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da abin da aka yi ya tabbatar da shi, ko kuma abin da ya zo na sifan manzon Allah na halittansa ko na ɗabi'unsa. To wannan shine idan an ce hadisi ko sunna, da wasu kan masa itlakin khabar ko athar, to wannan shine abin da ake nufi da hadisi, wanda kamar yadda na faɗa, hadisi ɗaya ne da kin ɓangare guda biyu na wato ginshiki na addini, wanda baya rabuwa da ɗan uwansa, wato shine Alƙur'ani. Kamar yadda ka san kalmar shahada, dole ne sai ka haɗa guda biyu kafin shahadarka ta zama cewa ta tabbata ta karɓu. Wato ba za ka ce ashhadu an la ilaha illallah ka ce nan za ka tsaya ba. Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to shi kaɗai baya wadatar da bawa ya zama cikakken musulmi, sai ya haɗa da washhadu anna Muhammadan Rasulullah, sai ya haɗa da cewa na shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. To haka abin da ya shafi Alƙur'ani, baka cewa ka yadda da Alƙur'ani amma baka yadda da sunna ko baka yadda da hadisi ba ko baka yadda da khabar ba ko baka yadda da athar ba. In ka raba waɗannan, to la shakka akwai alamar tambaya akan abin da ya shafi musuluncinka. Wanda idan malamai suna bayani akan usul da abubuwan da ake, wato asali da ake dogaro wajen ɗauko hukunce-hukunce na addinin musulunci, la shakkin an zo za a ce Alƙur'ani, sai a ce hadisi.
Waɗannan guda biyu matsayinsu ɗaya a wajen kafa dalili da hujja. Abin nufi, kamar yadda za ka kafa dalili da Alƙur'ani ba sai an nemi cewa me ke goya maka baya akan abin da ka kafa dalili na wannan ayar, me ke mara mata baya don ƙarfafa ta, ba a bukatan wannan. To haka shi ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin gashin kansa wajen kafa dalili. Idan ka ce manzon Allah ya ce, ko manzon Allah ya yi, ko ya tabbatar, to wannan baya buƙatar sai ka je ka nemo ayar da za ta tabbatar ko ta mara wa wannan hadisin baya kafin ya zamana dalili karɓaɓɓe, wanda la shakka yana daga cikin abin da watakila mutane sukan ruɗu, ko kuma idan an zo ana jeranta dalilai da ake ɗauko hujja na addini, a ce Alƙur'ani farko, sa'an nan hadisi na biyu, sai a jero sauran ijma'i, ƙiyasi da sauransu. Da la shakka a wannan ina gani kamata ya a ce ƙur'ani da hadisi in dai ana maganan kafa dalili. To amma idan aka yi kallo ta wani ɓangaren, za mu iya cewa wannan jeranta waɗannan dalilai, a ce ƙur'ani, hadisi, idan muna kallon wajen inganci, wato wanda a nan a ce me ingancin wannan dalilin, to a nan ɓangaren sai a ce Alƙur'ani farko, saboda shi Alƙur'ani ba a bukatan tantance shi wajen bayanin ya inganta ko bai inganta ba. Da mutum ya ja ayan Alƙur'ani, ba wanda zai tambaye shi me ingancin wannan ayar. Wannan an riga an gama da wannan ɓangaren saboda an yadda mutawatiri ne. To inda ake jayayya ake ja shine idan ka ce annabin Allah ya ce, to a nan ne za a so ka tabbatar da ingancin wannan zance da ka jingina wa manzan Allah, wanda duk wannan kuma akwai ƙa'idodi da magabata suka riga suka gindaya wajen bi don tantance wannan zancen da ka faɗi. Saboda haka a nan ne za a ce ƙur'ani farko, hadisi na biyu. To amma in an tabbatar da cewa wannan hadisin ya inganta, to wajen kafa dalili akan wata matsala ta shari'a, to baka bukatan cewa in an kawo hadisi ka ce sai ka nemo ayar da za ta mara wa wannan hadisin kafin hujjar ta zama na cewa an karɓe ta. Wanda hatta a cikin shi hadisi kansa, ai shi ma martaba martaba ne wajen inganci. Sai a ce ƙololon abin da ya fi inganci shine hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar. Sai a ce wanda Bukhari, sai wanda Muslim, sai wanda yake kan sharaɗinsu ko sharaɗin ɗayansu, har zuwa wato a sauran jerin da aka jeranta. To amma Hakan nan hadisi wajen inganci akwai sahihi, akwai hasan. Wanda asan sahihi ya fi hasan ƙarfi. To amma idan an zo da hadisi sahihi da hadisi hasan wajen kafa dalili da hujja, matsayinsu ɗaya. To haka nan Alƙur'ani da hadisi wajen kafa dalili na shari'a, to matsayinsu ɗaya yake. Ba a bukatan idan ka ce annabin Allah ya ce, a ce maka to kawo abin da zai goya wannan zancen baya daga Alƙur'ani. Wanda saɓanin sauran dalilai da ake jerantawa na ijma'i ko ƙiyasi ko sauransu, wanda in ka ce ko a jingina wa wani cikin malamai cewa ya ce, to duk zancen da wani zai ce ba wannan ko Alƙur'ani ko hadisi ba, sai an nemo masa abin da zai goya masa baya don tabbatar da shi a karɓe shi. Wanda wannan ɗaya ne daga cikin abin da ke gwada matsayin hadisi a shari'ar musulunci. To hadisi ɗaya ne da cikin ginshikai guda biyu, filoli waɗanda aka gina addini a kansu, ko kuma da su aka gina addini. Wato Alƙur'ani da hadisi ba sa rabuwa. Wanda shi hadisin nan ya ginu ne akan gaba guda biyu. Akwai gaban wato abin da ya shafi isnadi, akwai gaba wanda ya shafi matani. Wanda waɗannan su ne suka tashi suka wato samar da hadisi. Wanda gaban isnadi shine a larabci madogara, abin da ake dogaro a kansa. Sai kuma shi matani, wato akan yi amfani matani shine zance ko kuma wani abu wanda yake da ƙarfi ko doron abu. To a nan wanda wannan isnadin shine wato wata sarka, shine hanya wadda yake kai mutum zuwa ga matani, zuwa ga zance, wato jerin gwano na malamai ko marwaita hadisi wanda ta kansu ake bi don a isa wajen zance ɗin. Wato a kansu aka dogara wajen tace ko tantance zancen da aka faɗa. Wanda a kansu ake tace zance ingancinsa da rashin inganci. Wanda wannan isnadin shi ne wato baiwa da Allah ya keɓe wannan al'umman musulmi da shi, wato al'umman manzan Allah, wajen tace zance wanda ba a karɓan zance haka kawai har sai an bi diddigin ta ina ne zancen ya taho. Wanda kuma Allah ta'ala shi ya yi umarni da wannan, inda yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo maku da zance, Kada ku karɓi zancen ku yi amfani da shi ko ku gina wani abu a kansa har sai kun tabbatar kun tace wannan zancen. Wata riwaya fatathabbatu, ku bi diddigi tukunna, ku tace zancen tukunna, ku nemo asali ta ina zancen ya taho, don ku san shin zancen nan tabbatacce ne ko akwai wani abu, ko baya da wani madogara da ya dogara a kai. Wanda duk yau da a ce ana bin wannan tafarki na malamin hadisi wajen tace zance, wallahi za a samu sauƙi da yawa a cikin abin da ake yaɗawa ko ake jinginawa zuwa ga mutane. To wannan jerin gwanon shine ɓangare ɗaya cikin ɓangarori na hadisi, wanda malamin hadisi magabata za mu zo mu gani yaushe ma aka so la'akari da shi. Wanda la shakka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan isnadin yana nan, amma kuma ba a bukace shi a lokacin ba, saboda na ɗaya annaban Allah yana tare da sahabbansa. Wannan insha Allah ta'ala za mu ɗora akan wannan gaba a darasinmu na gaba, sai a biyo mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.